إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Bace. Wannan shiri yana bin diddigin zantuttuka na azanci na Hausawa da takaitattun bayani akan wasu daga cikin wato lafuzza da iyaye da kakanni suka adana mana. A tare da ni har kullum akwai Abu Manar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a ran nan mun koro bayani akan kashe-kashen karin magana. Muna ta abin ya kamata da yau mu gintse karin magana nan ko mu samu mu yi gaba.
Kuma samu mu ana cewa tuntuɓe daɗin gushi. Mu samu dai mu ɗan abin nan dai Mu yi gaba saboda lokaci.
Kwarai da gaske. Mu yi gaba. Kaga daga cikin ɗan abun da ya rage ba mu ɗan taɓa ba, daidai da yake abin da yawa. Akwai karin magana da muka ce za mu tashi a kai.
Mai labari.
Mai labari.
Eh, haka yake.
Wato shi karin magana na labari, wato wani karin magana ne za a gina shi akan wani ɗan guntun labari wanda idan baka san wancan labari ba, to ba za ka taɓa sanin ma'anar abin da ake nufi ba.
ba za ka san abin da kalman ke nufi To.
Wato an gina karin magana ne akan wani labari wanda ya faru ko bai faru ba.
To, in mun ɗan gajarce kamar ya kenan?
Wato za a samu wani ɗan guntun labari ne, kamar misalin wani karin magana da Hausa suke cewa gobarar titi.
A Jos.
Eh, gobarar titi a Jos. Gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Wato Jos kamar wata jiha ce
Ƙarƙashin jihar Plateau a Najeriya.
a ƙarƙashin jihar Plateau ta Najeriya, da take arewacin Najeriya. Ita kuma titi, wasu sun ce mace ce, wasu kuma sun ce namiji ne.
To.
Ya danganta da yadda ruwayar ta zo. Shi titi ko kuma ita titi, wato mutum ne mai jama'a, yana mu'amala da mutane warai-warai. To ran nan sai ya gobara.
To.
To da ya gobara, duka kayansa suka ƙone, duk ya rasa abin da yake da shi. To kuma sai kasance da yake yana da jama'a, sai mutane suke zuwa yi masa jaje. Kowa izo sai masa jaje, sai ɗan bashi ɗan wani abu.
ɗan bashi ɗan abin hasafi.
To abinka da mai mutane da yawa. To kuma ba sai kasance duk wanda ya zo yana ba da wani abu ana tarawa, sai titi ya kasance ya tara fiye da abin da ya rasa.
ya rasa na Gobara.
Eh.
Da ya buɗe baki ko sai ce aka ce to gashi kayi gobara, sai ce ai ni gaba ta kai Allah.
Sai ya ce to ai ni gaba ta kai ni. Sai ake cewa gobarar titi.
Gobaran titi a Jos.
Wato ta kai shi gaba.
Eh. To kaman jifar gafiyar baidu fa?
kaga Yawa, to kaga akwai karin magana jifa gafiyar baidu. Wato shi baidu ina haƙa gafiya. Wato gafiya wani wato ƙwaro ne da za a ce mai siffar ɓera, amma ya fi ɓera tudu.
Eh, wasu nakan ga kamar suna kiran shi da burgu ma.
Burgu namijin gafiya kenan.
Namijin gafiya.
Eh, burgu shine namiji.
Mace kuma gafiya.
Mace kuma suna kiranta gafiya.
Allahu akbar.
Galibi a ƙasashen Hausa da mafarauta da abin nan suna cin wannan Gafiya ɗin.
gafiya din.
Za ka ganta tana da ɗan tudu haka, kuma ƙarshen jelarta za ka ga akwai fari.
Fari, eh.
Daga can ƙarshen jelarta.
To menene yasa aka ci jifan gafiyan baidun kuwa?
Wato shi baidu ina cikin haƙa raminta ne, sai kama guda ɗaya.
To.
Saboda haka sai ya riƙe. To kuma ya ci gaba da haka, sai ga wata kuma ta fito.
A'a.
Sai ya rasa da me zai bige waccan, sai ya ɗauki wadda take hannunsa ɗin, sai ya jefi Waccan da ta fito.
wancan.
Duk biyun sai suka tashi kuma suka gudu suka bar shi.
Za ka ji wato bawan bawan kenan.
Ya yi ɓatan bakatanta.
Batan bakatanta. Ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko.
To sai ake cewa jifan gafiyar Wato duk ya rasa guda biyun kenan.
baidu. Eh.
Da ta farkon da isamu da ta biyun da ta fito, duk ya rasa su.
A aiko an yi ɓanna. Wani kuma suka ce ai jifan gafiyan ɓaidu, bayan yana haƙawa gafiyar kawai da ta tashi sai ta fito a guje, sai ya ɗauki magirbin sai ya jefe ta da shi, sai bai samu gafiyar ba kuma magirbin ya ɓata. Za a ce to jifan gafiyar ɓaidu.
Jifan gafiyar ɓaidu.
Babu gafiya ba magirbi.
Ba gafiya ba magirbi.
Duk an rasa biyu.
To kaga idan baka san ainihin labarin da ya faru ba, ai ba za ka fahimci me ake nufi da jifan gafiyar ɓaidu.
Jifan gafiyar ɓaidu. To akwai kuma wani na 10 kenan wanda ina gani ya kamata mu dai kulle mu karkare a cikin na 10 nan. Shi ma dai na ga kamar karin magana ne, to kuma ka yi magana cewa in Allah ya kai mu za mu tattauna na ƙarshe ɗin nan, karin magana mara ƙaidi.
Ai akwai karin magana mara ƙaidi wanda yake duka waɗannan da muka lissafa shi baya ciki.
To.
Duka waɗanda muka lissafa za ka ga shi ba irin wannan nau'in ba ne.
Shi yana da nashi salo.
Haka yake a sake, bai da wani ƙaidi ko wata iyaka.
Kamar wanne kenan misali?
Akwai su da dama. Daga ciki akwai da ake cewa menene zakaran da Allah ya nufa da cara.
Ana mazuru ana shaho sai yayi.
Ko ana mazuru ana shaho sai yayi cara.
Sai Yayi, ma'ana wanda Allah ya nufa da ganin baɗi, ko ana daka shi a turmi sai ya gani.
To kaga wato wannan kamar ana nuna abin fa da Allah ya yi nufin sai ya tabbata. Wato duk tsananin mahassada da makiya, da wannan abin fa sai ya tabbata.
Ma'ana sara da sassaƙa dai ba zai hana gamji toho ba.
Baya hana gamji toho da kyau.
Abin da kirarin gamji dan ƙwarai, Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, maginin Arewa.
Akbar. Allahu akbar.
Allah ya jika maza.
Sardaunan Sokoto. Sir Ahmadu Bello.
Ai sun yi aiki.
Manya kenan.
Manya manya. Ba shakka.
Ai ka san shine a jikin hoton kuɗin Najeriya, shine a jikin wato a naira 200 ta yanzu da ake amfani da ita.
To tambarin Arewa Ya ɗaga hannu ɗin nan haka.
Za ka ga ya ɗaga hannu haka, an yi masa ga rawanin nan yana murmushi.
Gamji ɗan ƙwarai.
Mutane ne masu kishin al'umma.
Allahu akbar.
Sun yi ƙoƙari wajen bunƙasa harshen Hausa, sun ba mutane dama malam.
To mu ma Allah dai ya sa mu yi aiki irin nasu.
Fatan mu dai Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Ƙwarai da gaske, amin.
To duk wannan dai in mun bibiya dai duk dai kamar na 10 nan yana dai cikin kashin adabin baka wanda dama muka ɗauko shi tun wancan abin nan makon.
Kwarai da gaske, a cikin kashin adabin bakan wato jika ne za mu ce, domin ɗa ne cikin azancin magana. Ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi wannan mara ƙaidi ɗa ne cikin karin magana, shi kuma karin magana wato ɗa ne cikin azancin magana, shi kuma azancin magana ɗa ne wajen zube.
To kamar da ake cewa dare mahutar bawa.
Haka. Dare mahutar bawa.
To shi kuma
Wato kamar ana nuna maka wato idan lokacin dare ya yi, to kowa yakan nemi guri ya kwanta, ya ɗan raɓa, ya ɗan sarara.
Allahu akbar. Akwai wani kuma ana cewa iya gani iya ƙyale.
Iya gani iya ƙyalewa. Wato wani ɗan guntun wannan guntuwar jumla ce, amma tana ɗauke da ma'anoni masu yawa. Iya gani iya ƙyalewa.
Wato in mun tattara waɗannan abubuwan guda 10 gaba ɗaya da muka yi, ai zai koma dai zuwa ga bayanan da ka ɗan fara buɗe karin maganan nan, wato da shi ne kake cewa karin magana ya kasu kashi-kashi ne.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Akwai mai wanda yake tafiya da dabbobi, akwai mai tafiya da mutane,
Wanda yake magana kan batu kenan.
Batu,
Kaga wannan ai lafazin za a kalla sai a ce mai tafiya da kaza, saboda an ga motsin lafazin, an ce ko an yi ko an ji ko ta ji.
Lafazin
To shi ko wancan wanda yake na batu zai lura akan me ake magana ne. Yiwuwa kan wata dabba aka gina karin maganar, ko kan wani tsuntsu ko dutse ko ruwa ko mutum. To shi kuma nan yake kalla.
Allahu akbar.
Shi ma dai wani kashi ne da manazarta suka yi ta ƙoƙarin fito da abubuwan fili domin ya yi sauƙi ga manazarta ko masu bincike, yi musu sauƙin wato tattarawa.
Su fito da abubuwan da yadda dai Tattarawa da yadda kowa dai zai fa'idanta ya san inda aka dosa.
Kwarai da gaske. Kaga kamar kwanaki da muke maganar akwai wanda aka gina shi kan raƙumi, akwai wanda aka gina shi kan kare. Wannan mun kalli dabbobi kenan.
Ina gani to ai Malam Abdullahi, ya kamata mu tuntuɓi manya-manyan marubuta Hausan nan wanda suka yi aiki domin ci gaban Hausawa a duk inda suke, da su daɗa dage dantse wajen ganin wannan, irin su Abubakar Bunza Sokoto, Profesa.
Shehin malami kenan. Ai waɗannan sai dai mu musu addu'a. Wato Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Irin su Abdulkadir
Abdulkadir Ɗan Gambo.
Shi ko wannan Bakano ne.
Farfesa ne Bakano, har yanzu yana nan a Jami'ar Bayero.
Shi ma farfesa ne.
Yana nan yana koyar da nazarin Hausa.
Duk dai suna ta bincike kan abin da ya shafi Hausa nan.
Ƙwarai da gaske, kuma suna fito da abubuwa, malam, na ban mamaki.
To Abdullahi Uba Adamu fa?
Profesa Abdalla Uba Adamu.
Shi ma profesa.
Shi ma wato wani kundi ne na harshen Ai wato irin waɗannan wato kamar su ne gatan harshen Hausa a yanzu.
Na harshen Hausa. Ga masu bincike wajen tarihi na Hausa wanda in suka tashi yi maka filla-filla.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan masanin Kano.
Aha.
Alhaji Maitama.
Alhaji Yusuf Maitama Sule.
Eh, in dai batun Hausa ne aka ce za a ɗauko tarihi, to insha Allahu daga shi kuma kat kenan.
Manya manya. Haka.
Allah ya taimaka musu su samu su daɗa bincike.
Alhaji Yusuf Maitama Sule ai shi ma sai dai mu ce Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Mutane ne da suka san Hausa, suka san tarihin Hausa, kuma suke ba da gudunmawa wajen bunƙasa Hausa da al'ummar Hausawa.
Wajen wallafe-wallafe. To Allah ya daɗa mara musu da Ai akwai farfesoshi wanda yake suna da dama, lokaci ba zai bari ba wataƙila kamar irin su Profesa Magaji.
Amin. Akwai su da dama. Dr. Ahmad Magaji.
Eh, Dr. Ahmad.
Eh, Dr. Ai ya zama ma professor.
Ya zama profesa. Shi kuma yana Ahmadu Bello ne ko dai yana biyu ke ne?
Wato Professor ne mai namijin ƙoƙari.
Shi yana nan Zaria ne?
Wato shi kuma al'adun Hausawa idan ka taho gurinsa to magana ta ƙare.
Zaria ne ko kuwa Kano ɗin dai?
Eh, a Kano. A BUK yake.
A Kano, A Kano, a BUK ne.
Yana nan BUK yana koyarwa. Wato shine zai dinka zakulo maka al'adun Hausawa, tufafin Hausawa. Akwai wani darasi da i koya mana bana mantawa, wai shi Hausa material culture.
Hausa Material, ga kuma Profesa Yuyu Fage.
Yuyu Fage.
Shi ma din dai duka manazarta harshen Hausa ne kuma.
Kwarai da gaske. Duk manazarta ne. Yuyu Fage ai shi ma yayi wallafe wallafe da dama a harshen.
To don Allah me zai sa farfesoshin nan ba za su daɗa dagewa wajen fito da ainihin abubuwan da zai taimaki Hausawa a dawo da wannan ruhi na Hausa wanda yana neman ya kuɓuce ma mutane?
gaskiya Gaskiya ne, wato suna kan aikin.
Allah ya daɗa taimaka musu.
Suna kan aikin, ba su fasa ba.
Allah ya daɗa taimaka.
Kuma har kullum suna tarbiyyantar da yara a jami'o'i da kwalejoji, suna nan suna wallafe-wallafe. Sai dai mu musu fatan wato Allah ya ƙarfafi gwiwa.
A cikin dai Hausan dai. Amin, amin ya rabbi.
Kuma Allah ya samar mana da wasu kamar su.
Amin, amin.
Allah ya ja kwana.
Ya ja kwana.
Kwarai da gaske.
To bayan karin magana da muka ɗan karkare, na ji ka kirawo wasu abubuwa da dama, ciki har da karangiya da abin nan.
Na'am. Eh, daga cikin azancin magana.
abubuwan Azancin magana, eh.
Ka san shi zube wato da ikasu cewar da azancin magana da tatsuniya da waye, muka zaɓi azancin magana muke ta bayani a kai. To a cikin azancin magana akwai wani ɗa wanda ake kira salon sarrafa harshe.
To.
Shi kuma salon sarrafa harshe wato a ƙarƙashinsa akwai zaurance, akwai kuma wannan ƙarangiya ɗin. Wato shi ƙarangiya da shi ya kamata mu fara ko?
Eh to, a duk kowanne aka yi ai mu.
Wato ƙarangiya, daga jin kalmar ƙarangiya, wato ƙarangiya kamar wata shuka ce da take fitar da take yawanci idan ta fito takan bushe da siffar ciyawa, kuma za ka ji ta da ƙarfi ƙwarai da gaske, sai ba ta yiwuwa a ratsa, kamar sarƙaƙiya.
Sarƙaƙiya, ma'ana dai akwai kwan gaba kwan baya cikin abin nan ɗin harshe da in mun kwatanta da harshen Hausa.
Wato abu ne mawuyaci a shiga ta ciki a fita.
A fita.
Haka ƙarangiya take.
To.
Wata ma za ka ga da ƙayoyi a ciki.
To.
To manazarta sun ari wannan kalma sai suka bawa wannan ɓangare na ƙarangiya.
Ta ƙarangiya.
To abin da suke nufi da ƙarangiya a nazarin harshen Hausa, wato wasu kalmomi ne ake haɗa su. Kalmomin suna da kama da juna wajen lafazinsu da wajen furucinsu.
Da juna, eh.
To kuma sai a haɗa zance da irinsu.
mafitan
Kalmomi ne kusan iri ɗaya, sai a tashi wata 'yar jimla da su.
Wanda in dai ba Bahaushen ba ne ba, ba ko zai iya faɗi ba.
Idan aka haɗa jimlar aka ce hatta Bahaushen wajen faɗar wannan jimlar, to ai sai ya nutsu ƙwarai da gaske, ya tara hankalinsa, sannan zai iya faɗa.
To. To.
Wato kalmomi ne masu bugun junansu, masu kama da juna. Idan kuma an faɗa, sai a nemi mutum da ya faɗa amma cikin sauri.
To.
Ya dinka faɗa yana maimaita cikin sauri domin a gan irin yadda ya naƙalci harshensa da kuma irin yadda ya kasa kaiwa gaci da ake da buƙata.
To in ko haka ne ko ka tuna min irin Hausar da ake a kudancin garin Kaduna, akwai wani gari ana ce mishi Kwai.
Na'am, Kwai.
Kwai, eh, sunan garin kenan.
Haka.
Sai ka ji ana cewa akwai kwai a kwai, Ƙwan ƙwai a ƙwai akwai tsada.
Haka.
To in ba kai Bahaushe a ƙwai.
ne, akwai ƙwai A ƙwai.
Ƙwan ƙwai a ƙwai akwai tsada.
Haka.
To in kai ba Bahaushe ba ne ka ce akwai ƙwai a ƙwai, ƙwan ƙwai a ƙwai akwai tsada.
Wannan yana da nauyi.
Ka fita daga kwa ka koma kwa.
Ƙwarai. Kaga akwai ƙwai a ƙwai. Kaga ƙwai na farko da ƙwai na biyu ma'anarsu ta bambanta.
Da bambanci kan ba shakka.
Akwai ƙwai shine wannan na ci.
Na ci.
A ƙwai kuma wancan gari kenan.
Sai aka ce ƙwan ƙwai a ƙwai akwai tsada.
Haka.
Ka gani ba akwai tsada ba ne, akwai.
Akwai tsada.
Akwai tsada, eh. Ai ko ya karin
Kaga wannan idan ba mutum ya tara hankalinsa ya nutsu ba, to sai yawa mutum dariya.
bai iya faɗi cikin Eh, ba shakka.
Ƙwarai da gaske.
To kuma Bahaushen ne ko in aka ce ka maimaita, ka maimaita, sai wasu kalmomin sun fiffita.
Ƙwarai da
sai kaga an kasa maimaita shi haka yadda ake so. Akwai wani ma ai.
Eh, akwai wanda zaka ji ana cewa wato tun da taɓa take.
To.
Bata taɓa taɓa taɓo ba.
Tun da taɓa take bata taɓa taɓa taɓo ba.
Eh. Sai a mataɓa taɓo ta taɓa taɓo taɓa taɓat. To kaji yadda
Ai wannan ba shi da sauƙi ai. To yanzu wanda in ba kamar ku ba Malam Abdullahi da kuka riga kuka sha miya da sauransu, yaran yanzu masu tasowa aka ce su sake maimaita, ai bai maimaituwa.
Ai za ka ga mu ma ɗin ba yaran ba ne.
Eh to gaskiya ka in za a kwatanta da magabatan mu, ai yanzu muke tasowa.
Gaskiya ne.
Yanzu muke tasowa.
Gaskiya ne. Allah ya saka musu da alheri.
Amin, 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 amin.
An yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alheri.
Amin, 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 amin.
Wato kaga wannan karin magana in aka ce mutum ya dinga maimaita shi da sauri da sauri da sauri, to a nan za a ga
Tun da taɓa take ba ta taɓa taɓan taɓo ba.
Sai a mataɓar taɓo ta taɓa taɓan taɓa taɓat. To mu ma a nan ya kamata mu tsaya kan maɓata ɓat.
mu tsaya kan maɓata To Allah ya samu dace.
Amin. To masu kallon mu, a nan za mu dakata cikin wannan shiri, sai Allah ya kai mu lokaci mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.